Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna, Husna 'yar auta, 'yar auta, 'yar auta.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Baiwa Allah. Ya na ganki haka a zaune haka ba kowa a gurinki? Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Lafiya? Saki jikinki, saki jikinki, yi haƙuri. Kwantar da hankalinki. Lafiya na ganki a nan?
Baba, ba lafiya ba, babban matsala ce.
Wace irin matsala?
Ni ba ɗan Najeriya ba ce.
To.
Babana ne ɗan Najeriya. To, kuma na zo Najeriya wurinsa ne, kuma gashi adireshin yana cikin wayata, kuma ban taɓa zuwa ba.
Ha, to ki kira su a wayan mana.
Ai a hanyar mu ta zuwa muka haɗu da 'yan fashi suka kwashe mana ko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Suka ƙwace gaba ɗaya? To da Allah ya haƙuri. Za ki iya zama a gidana zuwa gobe da safe? Kanin a cigiya? Amma fa ki ɗayanta Allah ɗaya ne. Insha Allahu ba zan cutar da ke ba.
To baba, ya zan yi in ban bi ka ba? Ina zan je? Zan bi ka ko da za ka cutar da ni.
Ai ba ma cutarwa, ba ma cutarwa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. To tashi mu tafi.
Baba, na gode.
Wai sai ka kira yau a dinga wani turancin banza. Haba. Ni 'yata nake nema, kun ji, ba wai wani abun nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai me yake faruwa ne? Yarinyar nan waya a kashe, kuma ni ta kira ta ce mun ta je Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To bari in kira Hajiya Talatu in ji ko Allah ya sa ta ƙarasa. Allah ka raba mu da aikin da na sani. Wallahi da na san guduwa za ta yi da ban bata wallahi tallahi nambar matan nan ta ajiye a waya ba wallahi. Ai wanda ma ya sa yarinyar ta gudu, Allah ya isa, domin su suka dinga ce mata shegiya. Allah ya isa. Wannan bala'i ai sai kai hawan ruwa ba ma hawan jini ba. Yawwa, Hajiya Talatu. Ina gajiya?
Ina gajiya?
Wallahi kin ga tun safe nake kiran yarinya na wayan nan ta ki shiga wallahi kwata kwata.
Ikon Allah. I wallahi ta kira ni ɗazun ta ce ga ta nan towa, kuma har yanzu bata ƙaraso ba.
Na ji sanyi. Kin ji muryarta ita ce kuma Hajiya Talatu dan Allah? Allah na gode maka, har na ji daɗi a raina. To Allah ya karɓi addu'a mu, dama mun baza ana ta mana addu'o'i.
Ba matsala, idan ta ƙaraso Allah da zan miki magana, zan miki waya.
To zan ƙara gwada an jima insha Allah. Allah dai isa a dace. Allah na gode maka. Kai, la ilaha illallah. Zan kuma wannan ƙasa da ba.
Kai, Husna kenan. Wayan ma an kira ba ta shiga. Da ke na mata uzuri, me bi ta gaji ne. An jima na je gidan mamansu.
Kai, ha, me ke damun wayanta ne tun ɗazu a kashe? Husna, hanya ba ko ma zan je in samu ba in ji ko sun yi wa ita da ita.
To, Jummai, kin ji dai labarin wannan yari. Saboda haka me kika gani za a yi?
A'a malam, ka bar ta a nan, duk wani taimakon da zai yi zai yi mata a nan.
Zan je da ita gurin sarkin tasha domin a taimaka mata. Ina fata za ki zauna da mu ko?
Eh baba, ya zan yi in ban zauna da ku ba? Wurin wa zan je in
Allah miki albarka. Alhamdulillah. Allah miki albarka. Duk wanda ya tambaye ki ya ce ke ‘yata ce, ki ce ‘yata ce. Kar ki sake ki ce ba ‘yata ba ce. Kin ji na gaya miki? Allah miki albarka. Allah miki albarka. Zan tashi ni in je wajen. Kin ji ko? Eh, ba kya jin yunwa dai ko? Ba matsala?
Yawa. To a da lafiya.
Yawa.
Sai ka dawo.
To Umma, kin kira ita Hajiya Talatin da kika ba wa Husna adres ɗinta?
Ahmad, ina tashi daga bacci, Hajiya Talata na fara kira, na tambaye ta. Ta ce min yarinyar nan bata je ba. Wannan yarinyar jikina yana bani akwai matsala. Kuma ka san me fi damuna? Ita abin da isa ta tafi ba sani na saboda ana sheganta ta, ana ce mata shegiya. Kaga wannan kalmar? Wallahi ita ta hassala ta ta tafi. Na ce ta jira mu tafi. Na riga na bata adres ɗin. Na ce ta ajiye za mu tafi. Sai tashi ne ban ga yarinya ba.
Umma, yanzu duk wayannan abubuwan, duk abin da ya zafi maganinsa Allah. Kawai mu ci gaba da yi mata addu'a, insha Allahu tana hannun nagari.
Addu'a yi miki, yan uwa yi suke, abokan arziki yi miki suke. Yanzu abin da za a yi shine bari in je in ɗauko hijabi na mu je gurin Malam Marwa ya taya mu da addu'a. Ko Allah zai sa yarinyar Allah ya bayyana ta. Ya Ubangiji Allah, na roƙe ka. Allah ka bayyana min ƴata, Allah ka sa tana cikin nutsuwa ya Ubangiji Allah. Allah ka tsare ta a duk inda take ya Ubangiji Allah.
Hajji Jamil nawa.
Abokina Aliyu.
Kai.
Allah ya ban mun kai Aliyu.
To bari in baka wani labari. Ai wata budurwa na yau. Dalleliya na gaya ma.
Kai.
Ai yadda ka san Aishwarya ta India. Ka dai san Aishwarya ta India tun da gashi kana sai da kasussunan Indiyawa.
Mu ko muka san
Yawwa. To ha abin da ya faru kenan. Amma yanzu zuwa ne ka taimaka min ka rufa min asiri yadda Allah ya rufa maka. Karanta min saifa 50 in kai kuɗi a ai mana bai ko da yarinyar nan.
Sai fa 50 fa kace Aliyu.
To kwa ƙara ne?
A'a.
Au to.
Kai wai ma dai ka taɓa ji inda aka kai kuɗin aure da kuɗin rance? Ku riƙa darata aure mana. Haba Aliyu. Haba Aliyu.
Kuma fa ka yi magana fa ana.
To amma wai kai ya maganar Husna ma kake kawo mun maganar wata? Ko ita ka haƙura ne?
Husna ko?
Eh mana.
Ha, ai ba za haƙura da yarinyar nan ba. Amma ita ai an ce yanzu babu labarinta. Kai fa ka ce mun fa ta tafi Najeriya.
Ƙwarai kuwa.
To, ita ma ta je ta dawo ina target. Mata huɗu fa aka ce fa mu aura fa. Ko ka manta ne?
Haka ne.
Ha, ina sa annabi alfari da ni ma yi. Idan ta dawo ita ma ina target. Ha?
Aliyu.
Kai ka san ba zan bari kai na kulle ba.
Allah ya ban mun kai.
Husna ‘yar auta, Husna ‘yar auta, Husna ‘yar auta, Husna ‘yar auta, Husna, Husna ‘yar auta, ‘yar auta, ‘yar auta, ‘yar auta, ‘yar auta. Oh, rayuwa, rayuwa yar haƙuri ce. Duka halin da ka tsinci kanka ka haƙuri. Shi so ba illa ba ne ba, duniya ba gidan zama ba ne ba. Komai ya yi faruwa, ƙarshensa za ya zo.